صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية إسلامية البركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ku yan uwana musulmai masu sauraron, haƙiƙa mun tsaya a inda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga shi Amru bin Luhayy al-Khuzai a cikin wuta. Wanda kuma mun faɗa muku cewa Amru bin Luhayy al-Khuzai shine wanda ya fara kawo wa Larabawa bautan gunki. Sannan kuma mun ji cewa mun lissafo muku wasu daga cikin gumakansu wanda suke ganin su da girma, muka faɗa muku, ko kuma wani gunki Abuwanata. Kuma muka ce shi wannan gunkin duk shekara shekara ake zuwa ake ziyartar shi. Na muka tsaya, to a yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wanda kuma shi wannan gunki na Buwanatan duk shekara shekara ake zuwa ake ziyartar shi. Kuma ba iya mutanen gari ba ne, manya-manyan mutane ne, sarakai su je, yara su je, mutane su je, iyaye, kowa za a je. In shekara ta zagayo, tun da shekara shekara ne, a je amma wannan gunkin sujjada tun da safe har dare. Wanda sai ana cikin haka, ana cikin haka, shekara sai ta zagayo. Shekaran da za a je a ziyarci wannan gunkin, lokacin ba a aiko annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabtawa. Shekara ta zagayo, Qurayshawa garin Makka, Larabawan garin Makka, to sai suka ce to za a je wajen wannan gunkin Abuwanata. An je wajen gunkin nan, su shi dai Abu Ɗalib mun faɗa muku cewa shi baya son rabuwa da manzon Allah. To ga shi kada ya bar manzon Allah a gida kuma kada ya tafi, sai ce bari ya ce manzon Allah ya shigo su je, tunda ai akwai sauran ƴan uwan shi a gudan, ba shi kaɗai ba ne, balantane a san yadda za a yi ba. Sai ce manzon Allah ya shirya su je Buwanata, gujin gunkin su a Buwanata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya shi ba zai iya zuwa ba. Sai Abu Talib ya jawo shi, ya jawo shi, sai ya ce manzon Allah, ba na so ƴan uwana su gano cewa kana kyaman allulan. Kai ka taso sallan alin mu je gujin gunkin mu a Buwanata. Manzon Allah shi zai ce gaskiya ba zai iya ba. Ƙiƙi da manzon Allah, manzon Allah ce gaskiya shi ba zai iya ba, duk kafin Allah ya aiko manzon Allah fa da annabta. Ana cikin haka, daga nan sai ƴan uwan Abu Talib suka gano cewa au, Muhammad ashe kyaman allolan mu yake. Sai suka matsa manzon Allah ya je su je wajen allolan, ya je su zo su je, su zo su je. Manzon Allah da ya ce shi ba zai iya. Suka yi suka yi da manzon Allah. Ke da manzon Allah ce zuwa ne? Suka ce eh, zuwa ne. Kai ka taso mu je. Manzon Allah ce ai zuwa ne dai a je. Manzon Allah shirya. Ga shirya, manzon Allah ce mu je. Bayan sun kai gujin nan sai suka ga manzon Allah, kai ba tare da shi muka zo ba, to yanzu mu su gan shi ba. Suka waiga, suka waiga, sai suka ga manzon Allah can baya. Sai suka da inda suke sai suka tafi, suka taso, suka je gujin manzon Allah, suka ce mishi, malaka ya Muhammad, me ya faru da kai ya kai Muhammadu? Ka tsaya can baya ba zabure, faru da kai? Sai manzon Allah ya ce musu, inni akhsha an yakuna bi lamamun, ina tsoron wani zargi ya shigo cikina, dinga zargin wani abu. Suka ce mishi, kai da kake amintacce, wani zargi ne Allah zai sa ya zo kana wani tunanin na wani zargi? Ai kai amintacce ne, ka faɗa mani me ya faru ne kuma me ka gani ka zabura haka? Dan Allah ya ce ya ga wani mutum, ya ga farin mutum ne yana ce mishi, aga aka ya Muhammad la tumassahu, to kai baya ya kai Muhammad, kad ka shafi wannan gunkin, kai kai baya.
Sai daga nan bayan haka, bayan sun ji wannan abin da manzon Allah ya ce musu, daga nan ba sun koma gida ba su ƙara wai cewa manzon Allah ya shirya su je wajen allolansu ba, sun daina, ba su ƙara ba. Kuma ita ma Umma Aimana ta tabbatar da wani, ta ce daga nan ba su ƙara umarta manzon Allah bisa ga ya zo su je wajen allolansu ba. Bayan wannan zuwan da suka yi ba su ƙara umarta manzon Allah ba. Sannan kuma bayan haka mun ji cewa suna da gunki mai suna Isaf, wanda wannan gunkin na Isaf ya kasance kusa da Ka'aba yake, wanda shi kuma shi ba shekara shekara ake zuwa ake bautan shi ba, shi dai irin kawai a je a zarge shi ne, a je a zarge shi. Ana cikin haka sai wata rana ta Abu Talib da sauran mutane gari aka je zuwa ga wannan gunkin na kusa da Ka'aba mai suna Isaf. Bayan an je zuwa ga wannan gunki na Isaf, suna zuwa kawai sai suka ga manzon Allah can kusa da Ka'aba ya ɗaga kai sama. Su ga su nan gujin gunkin su Isaf, shi kuma ga can gujin Ka'aba ya ɗaga kai. Suka tsaya suna ta kallon manzon Allah, suka me zai faru, me zai faru? Suka yi ta kallo, suka yi ta kallon manzon Allah, suka komai ba. Ɗan lokaci sai manzon Allah ya saukar da kai. Sai suka je suka ce manzon Allah, ƴan wani suka ce mashi, malaka ya Muhammad, me ya faru ka ɗaga kai sama ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, ɗan lokaci sai ka saukar? Sai ce nuhitu ana ƙoma inda hazar sana, an umarce ni kuma an hana ni kad in kuskura in tsaya kusa da wannan gwankin, in kusa da shi, in tafi ma in je in bauta mishi, an hana ni. Daga nan dai bayan sun koma gida sun yi bautan sun koma, ana cikin haka duk kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta, Allah fa ce Allah yana kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin irin aikin jahiliya, Allah yana kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan bayan haka Laraba, Ƙurayshawan garin Makka kenan, Laraba su sun kasance idan za su yanka ko za su yi wani abu, to su ba sunan Allah suke ambata. An zo na wasu ce bismillah, a'a, ba sunan Allah suke ambata, su sunan gunkin suke ambata. Ko za su yi yanka, mu da muke cewa bismillah, su kuma za su faɗa sunan gunkin su ne. Lata ne su faɗa, Uzza ne, Hubal, Manata, duka sai dai kawai sunan gunkin su za su ambata su yanka wannan abin da su yanka. Kuma sannan duk abin da suka yanka shi sunan wannan gunkin, sunan wani gunkin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya ɗanɗana wannan abin, baya ɗanɗana, a manzon Allah bai taɓa ba. Kamar yadda ya zo sai da tuna Aisha ta ce ta ji daga manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fama zuqtu shay'an zubiha ala nasibi hatta akramani Allah bima akramani bihi min risala, cewa ban ɗanɗani wani abu ba wanda aka yanka shi bisa ga sunan wani gunkin ba, haka fa har Allah ya girmama ni daga abin da ya girmama ni da shi daga manzanci na annabta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa duk abin da dai suka yanka da sunan gunki ko abin da suka yi da sunan gunki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɗanɗana, balanta ne ci duk daɗin shi ko kamshi ke tashi, manzon Allah ya ɗanɗana. Daga na hayyacin manzon Allah bai taɓa wannan abun ba. Sannan kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kan je kasuwan Ukara, wanda mun ji cewa a baya ita wannan kasuwan Ukara mun muku bayanin ta a baya, mun sani cewa ita ta kasance ana yin waƙa, ana yin gasa a ciki, kuma ana huɗuba. Mun sani bayan haka ana yin mubaraza a shi'iriya a duk kasuwan Ukara, a kasuwanci, a huɗuba, a mubaraza, a kuma mubaraza a shi'iriya, duka a wannan kasuwan Ukara. Wanda ana cikin haka sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan kasuwan na Ukara. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwan Ukara, sai ya ji wani huɗuba wanda Qussu bin Sa'ida, wanda yana cikin kabilan Al'ayadi ne, dangin Ayadi. Manzon Allah ya je na wani huɗuba. A cikin huɗuban shine manzon Allah ya je yana cewa, to saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gaba za mu ji irin huɗuban da Qussu bin Sa'ida Al'ayadi ya yi. Na zam daga saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب